الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتبعه واتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan gari, a wannan ƙofar gida mai albarka, akan samun ƙaruwa ta sunnar Annabi alaihi salatu wasalam. Da fatan Allah ya sa albarka a wannan aure, farko da tsakiya da ƙarshensa. Dukkan abin ki Allah ya tsare. To, an ce za a yi bayani daga haihuwar Annabi, rayuwarsa daga haihuwarsa zuwa yaye. Ko da awa ɗaya muka samu saboda sanyi da makamantansu. Da faran Allah ya ƙara mana ƙauna ta Annabi alaihi salatu wasalam. To, a haihuwar Annabi, kullum shi manzan Allah, ina faɗa, sabo ne fil. Kullum manzan Allah sabo ne. Idan aka gaya ma shi, aka ƙara gaya ma shi, aka kuma gaya ma shi, daɗi za ka ta ji. Shi manzan Allah baya ginsa. Kullum so ake aji an faɗi wani abu gwalagwale na jikin Annabi alaihi salatu wasalam. To, haihuwar Annabi, mu ɗauka an yi haihuwarsa. Haihuwarsa ta ba da wani yanayi a duniya. Mun ga yadda aka haifi Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu da makamantan annabawa. Kowane annabi Allah yakan yi mai hidima ya tsarkake shi ga barin al'ada irin mutanensa baki ɗaya. To, haka shi ma Annabi alaihi salatu wasalam. An sani a sai da Amina radiyallahu ta'ala anha da ta haifi Annabi, ta haife shi, ɗanta ne, amma kwana 3 bata gan shi da idanta ba. Gashi ɗanta ne na cikin. Kaga saɓanin al'ada kowace mace ta duniya, a ce ki haifi ɗa, ke kika haife shi, kin gan shi gashi, amma kwana 3 baki gan shi ba. To, ina ya tafi? Dan a nuna bambancinsa da ɗan adam shi manzo Allah. Kaga tana zaune ta ga wata girgijiya ta zo ta idraji na Annabi alaihi salatu wasalam. Ta ga an nannaɗe Annabi kamar yadda ake naɗe tabarma. Haka girgijiya ta zo ta nannaɗe Annabi alaihi salatu wasalam, ta fita da shi. Ita kuma a sai da Amina gashi tana kallo, ta yi yunƙuri ma ta magana, ta kasa yin maganar. To, don me abun a gurguje, a sai da Amina bayan kwana 3 ma'aiki aka dawo da shi. Ina aka kai shi? An kai Annabi alaihi salatu wasalam duniya ta daji. An nuna dabobi da tsuntsaye da ƙwarika da na cikin ruwa saukar Annabi don tsarkakewa ƙasa baki ɗayanta. Don lokacin ƙasa tana cikin kafirci baki ɗaya, kamar inda aka shina. Tun tafiyar Annabi Isa shekara 550 Allah bai turo Annabi duniya ba. Kowa bauta gunki iki. Attaura ce ba magana ta, Injila ba magana ta, Zabura ba magana, Suhufi Ibrahim an lalata, Annabi Idris littattafansa babu, na Annabi Shisu littafi 50 Allah ya babu, na Annabi Adam littafi 10 babu. Duk kowanne ya kama bautar irin su Manata na wancan zamanin kenan, irin su Buwana, irin su Nasara, duk irin su ake bautawa. To, zuwan Annabi alaihi salatu wasalam shine tsarkakewa duniya baki ɗayanta, mahudar rana da mafaɗarta, dama da hagu. Annabi alaihi salatu wasalam idawo gun sai da Amina ta gan shi, ta karɓe shi. Sai ta ga wata girgijiya ta zo da ƙwarya guda 25. Ƙwaryan nan guda 25 al'adu ne da ɗabi'o'i na annabawan Allah. Wa'annan guda 25 annaba nan dai na Ƙur'ani guda 25 ɗin nan. Sai ta ji wani hatifi ya ce, ku ɗauki Annabi Muhammadu alayhi salam, ku danna shi a cikin ƙwaryar farko, ƙwaryar Annabi Ibrahim baban annabawa. Aka ɗauke shi aka nutsa shi, manzan Allah ya zama Khalilur Rahman. Aka cire shi, ta ji an ce a danna shi a cikin ɗabi'a ta Annabi Isa Ruhullah. Aka danna shi, manzan Allah ya zama Ruhullah. Aka ce a saka shi a cikin Ƙwaryar Annabi Musa ya zama kalimullah, shi ma aka danna shi ya zama kalimullah. A taƙaice duk aka danna shi ɗabi'a annabawan nan, to sai ga ƙwarya guda 10 sabuwa fil ta azurfa, a ciki akwai wani irin ruwa kamar gol, yana ƙyalli yana sheƙi. Sai ta je a sai da Amina an ce a kuma ɗaukar Annabi alaihi salatu wasalam a danna shi a ɗabi'o'in mala'iku ne guda 10 suke da wata ɗabi'a ba wanda yake da irin ta sai mala'ikun. To ana buƙata manzan Allah ma iya wannan al'adar ta mala'iku. Aka ɗauke shi aka danna shi a ɗabi'a ta mala'ika Jibrilu, aka sa shi a ta Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Zurwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakiru. A taƙaice su 10 aka danna shi a ciki, ya ɗago ya iya al'adar wa'annan mala'ikun. Allah subhanahu wata'ala sai ce a ɗauke shi a danna shi a ɗabi'a ta rafu-rafu, masu ɗauko ƙur'ani daga fadar Allah kenan su kawo baiti ilzi, shine sama'u duniya. Aka ɗauki al'adar Annabi aka danna shi a wannan dannawa 60 ta dira a ƙirjin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Tuni ya iya ƙur'anin baki ɗayansa. Shi yasa ake cewa Annabi alaihi salatu wasalam alƙur'ani mu'ujizarsa ne mafi girma. Amma duk da wannan mu'ujiza ta Annabi alaihi salatu wasalam, yadda manzan Allah ya ƙur'ani da ka san shan ruwa, haka manzan Allah iwa alƙur'ani. Duk inda ya kai da karatun ƙur'ani, ko annabi ne kai, in ba manzan Allah ba ne sai ya gajiyar da kai. Ƙur'ani nan da kake ganin sa, kaga dai mu'ujizar Annabi, ya kiran sama ɗin nan ta lotso, ya kira taurari guda taran nan sun zo duniya, ya kira wata ya zo ya tsage nan duniya, ya kirawo duhu da rana ya zo duniya, ya burma tsakiyar duniya, ya ɗaga Ka'aba akan hannunsa, ya yi kiran waye, duk sai aka ce mafi girman ta shine Alƙur'ani. Duk wa'annan ba su kai abin mamaki kamar Ƙur'ani da Annabi iman shan ruwa ba. To a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala sai ba da gidauniya, mala'iku 80,000 suka sauko da ita daga sama, aka zo aka ajiye ta, tana ƙyalli. Nan gefenta an sa Ar-Rahman, a wannan ɓarin kuma an sa Al-Qudus, a nan an sa Assalam, a nan an sa Muhammadu Rasulullahi. Sai ta ji mala'iku sun ce to ga ɗabi'ar Allah gaba ɗaya, a sa manzan Allah ya iya ɗabi'ar Allah, shi ma Allah ɗin a iya ɗabi'arsa. Aka ɗauki manzan Allah aka danna shi a wannan ɗabi'a ta Allah. To fa Annabi ya iya komai, kowace ɗabi'a an bashi. Ana so a tace shi, a tsarkake shi, duk wani abu na illa ko da ƙwayar zarra ne ba zai iya samun Annabi alaihi salatu wasalam. To haka aka yi manzo Allah, aka sa shi a cikin ɗabi'ar sarki a Rahman, sannan aka ɗago da shi. To don mu datse wannan abu, wannan haihuwa ta manzo Allah dama duk duniya ce, ba guɗe ba ne, ba maka ba kawai, a duk duniya, duk inda wani mutum ike mai bautar gunki, to bayyana manzon Allah ta je masa, dan gunkin ya faɗi. Yahudawan duniya sun tambaya, an ce ɗan nan na Larabawa na Ƙuraishawa shine idira a duniya, shi isa duk wani gunki ikifi a ƙasa. Kaga sun me sun san labari. Shi sa Yahudawan duniya suka ce duk inda za a kashe Annabi, duk inda za a yi lalle a yi, domin idan yi bayyana shine hatta ki saffaki lil kafirina, shine mai keta jinin kafirai, ya tsatsaga ya tona asirinsu, ya kawo kalmar la ilaha illallah. Domin a lokacin duk an shagalta da bautar gumaka, sun yarda da cewa gunki Allah ne zai yi taimako ranar alkiyama. Sai manzo Allah ya zo, shi kuma zai share wannan gunkin. To a taƙaice, a sai da Amina radiyallahu anha, wannan abu da ya infisha'i, Abdulmutallib kakansa sai ya ɗauko gari ito gidan dan ya ka a sai da Amina. Sai zo ya tarar da gidan ba shi da ƙofa, gaba ɗaya an shafe bakin ƙofar. Can sai ga Shaffa'u, ita ce ungozomar manzan Allah, ita ce mahaifiyar Abdurrahman ibn Aufin, sahabin babban sahabin nan na Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ga Safiya, sai ga Atikatu, kaga su uku kenan suka nufo gidan. Suna zuwa suka tar da Abdulmutallib ya tsaya, suka ce ya kakan Ƙuraishawa, ya muka ganka anan? Sai ce ina so in shiga gida in ga jika na ta haihu amma babu ƙofa. Sai suka ce to ya za a yi kenan? Sai ce a mu jinkirta, irin wannan abubuwan na sha gani tun da cikinsa. A ƙarshe ba a samu awa ɗaya ba sai ƙofa ta buɗe. Suka shiga gun da Amina tana riƙe da Annabi alaihi salatu wasallam, sai ta kwantar da shi akan gada. Saboda haka da ta kwantar da shi a sai da Amina, sai wannan Shafa'u sai ta ce to Amina, an ce da mu kin haifi yaro kyakkyawa. Ta ce eh, gaskiya ne.
Mace ce ko namiji? Ta ce wallahi ban gani ba, amma dai alama kamar namiji ne, in ji ita Amina ɗin kenan. Ɗanta ne fa ta haife shi tsirara, amma ba ta ga yaya tsiraicin manzo Allah yake ba. Sai ita Shafa'u sai ta ce to ina zuwa, sai ta ɗauko ƙwarya da ruwa dan te mai ta wanki annabi. Ta ji an ce ya Safiyatu la tutu ibn nafsaki inna akarajna Tehran mutahhiran min indina. Ya ke Safiya, kakki wahala, ai bai zo da ƙazanta ba, mun fitar da shi daga gunmu ike fa tsarkakakke, abin tsarkakewa ne daga Allah. Ka gani abin mamaki ne a dangana annabi alaihi salatu wasalam da wani abu na ƙwaya zarra naƙi, domin Allah ya tsarkake shi. Kuma wallahi mu al'umma sami ta gode wa Allah, mun shigo al'umma mafi daraja mafi girma a wajen Allah, ita ce al'ummar nan ta annabi alaihi salatu wasalam. A ƙarshe annabi alaihi salatu wasalam yana rigingine ɗin nan, Shafa'u ta ji an faɗi wannan sai ta ajiye ƙwarya gu ɗaya. Amina ta ce na'am, a ɗakin ki dawa dawa? Ya ta ce ba kowa daga ni sai shi. Sai ta ce a akwai wani a ciki? Ta ce babu. To ai na ji wani ya ce ma kar in wahal da kaina, tsarkakakke ne. Ta ce eh, ai ni ma an gayin wannan, ajiye ƙwarya ku shiga gunsa. Suka shiga suna masu tsoron menene a ɗakin. Sai suka tadda manzo Allah ƙyallin haƙoransa ya haskaka ɗakin baki ɗaya. Sai take cewa ya Aminatu, wannan misiba ta ɗaki tana da haske, wato fitila kenan. Ta ce ai ba fitila ba ce, ɗan ne fitilar, shine mai hasken ai. A sai da Amina ta ce ku shigo mun ku ɗauke shi. Suka shigo, Abdulmuɗallib ya shigo, ya haka zai ɗaga annabi iji jigibigib kamar dutse, ya kasa ɗaga manzo Allah. Sai ya ce ɗauko shi ki bani. Sai da Amina ta ɗauko shi haka, ta ce ya aka ice bani shi, ta bashi, ya ta ƙarƙare haka zai ji nauyin, sai ya ji bai ji nauyin irin na farko ba. Dama ba shi ake so ya fara ɗaukarsa ba kenan. Ta ɗauka ta miƙa man, sannan ya miƙa Shafa'u. Safiyatu ta ce sai na ji wani hatifi yana cewa ku ɗan matsa kaɗan daga gefen ɗakin. Muna matsawa, ta ce wallahi sai na ga taurari suna shigowa ɗakin, suna ɗawafi a ciki, suna ta kewaye ɗakin. Ashe manzon Allah suka ka ziyara. A Safiyatu sai ta ce Amina, kin haifi ɗa abin mamaki, ba a taɓa haihuwar ɗa a wannan garin irin wannan ba. Sai da Amina ta ce to ni abin da ido na yi gani da ku ka gani ba za ku iya jurewa ba. Ani na ga abubuwan mamakai kala-kala a jikin wannan ɗa da na haife shi. A ƙarshe sai ta yi nufin ta ga cewar mace aka haifa ko namiji, ita Shafa'u kenan. Sai ta ɗaga wannan ɗan zanen na jikin annabi alaihi salatu wasalam, sai ta ga babu komai a ƙarƙashinsa, wato a farjinsa ba komai. Sai ta gun kawai haske yake. Ta ce Amina, wani irin ɗa ne wani, ai ba komai. Ta ce ki kame harshenki, wannan abun din na gan shi. Sai wani a bakin ƙofar ɗakin hatifi ice ya ku wannan kuke cikin gida mai alfarma mai daraja, kuke gun da duk duniya sama da ƙasa ba inda daraja take kamar nan inda kuke, domin daraja Allah ta sauka gaba ɗaya, shine annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Saboda haka kar ku bincike a kansa, abin da kuka gani kawai ku bar shi a haka. To jin wannan shikenan sai ta ɗauko kwalli kamar inda al'adar Laraba take ana sa jinjiri. Ta ɗauko kwalli don ta zama, sai ya buɗe idonsa, sai ta ga kwallin gaɗar gaɗar a idon manzo Allah. Sai take cewa ya Amina, dama kin sa masa kwalli ne? Ta ce a'a, duk fa abin da kuka gani da shi izo, ni ba abin da ne masa. To kaga wannan duk alamomi ne na annabi alaihi salatu wassalam. Sannan sai ta karɓe shi, ta ɗauki ruwa za ta bashi, da ibuɗe baki sai ta ga haƙora ne ras a bakinsa, amma haƙoransa ba irin na mutane ba ne. Wani haƙorinsa bai dunguro wani ba, duk haƙoran manzo Allah siri siri yar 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 yar, wani bai taɓa wani ba. Duk bakin manzo Allah wushiriya ce ciki da waje. Allah ya tsara bakinsa ba irin na kowa ba ne, shi daban ne bakinsa yake annabi alaihi salatu wasalam. Bakin da bai taɓa faɗa ƙarya ba kenan har ya koma ga Allah, harshen manzo sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe dan mu datse abin aje kowa yana ɗan shekara 7 ne daga haihuwar nan tasa, na san ma ba zai yi ba saboda lokacin na san kaɗan ne. Saboda haka ƙarshe dai wa'annan duk suka gama abubuwan da za su yi, suka ajiye shi, aka yi layi mutanen Makka, wannan izo ice kaza, wannan izo i ganshi, wannan izo i ganshi. To aka samu mata takwas sun shayar da annabi alaihi salatu wassalam, mata takwas.
Ya ce ana ibn Awatik, ni ɗan atikoki ne, Atika wance yan da duk ba sai an kasu ba. Sannan akwai Suwaibatul Asalamiya, ita ma ta shayar da shi. Akwai Umma Aimana, ta shayar da shi. Wata ta shayar da shi ni ɗaya, wata kwana 1, wata kwana 5, wata kwana 3, wata kwana 2. Kwanansa 9 a Maka gaba ɗaya. Aka ce kwanansa 12 a Maka. Akwai wata Sa'adiyya da ta zo, ita ma ta shayar da manzo Allah. To bayan waɗannan sun gama shayarwa, to a Maka akan tunanin duk ɗan da aka haife shi a Maka, wani ma kwana 5 ike, wani kwana 7 ike, sai a fita da shi, a bar Maka da shi, a je a kai wata matar ta shayar da shi, kamar inda al'adar Laraba ko kuma al'ada ta addinin Musulunci ma haka ne. Addinin Musulunci ya da in mace ta haihu ta ɗauki ɗan ta bai wata ta shayar mata da shi ta biya ta. To wannan dama al'ada ce ta addinin Musulunci. To kuma Laraba Maka su ne masu irin wannan. A ƙarshe a sai da Amina wannan ɗana ta sai take tunanin wa za ta ɗauka, Banu Zuhurata can asalin kakanninta da iyaye za ta kai shi ko koyaya. To sai mu kwana a nan. Allah subhanahu ta'ala sai turo na hatifi na mala'ika, shine mala'ikan da ba a ganinsa, izo i magana duk gari ya ɗauka, shi ake cewa hatifi. To wannan mala'ika sai ya bar Maka gaba ɗaya, sai ya tafi Sa'adi, can ƙabilar Banu Sa'ad. Ize ya ce, ya ku jama'ar mutanen Sa'ad, ya kamata ku tafi neman shayarwa garin Maka. Akwai wani yaro mai arziki, mai albarka, mai daraja, duk wacce ta ɗauke shi ba ita ba talauci har abada, duniya da lahira. Matan Maka duk suka ji wannan, da mutanen Makka mazan. To daga nan fa ai matan Sa'ad, Bani Sa'ad suka ji wannan, to duk sai suka ɗaura ɗamara cewar lalle lalle a wannan satin za a tafi Maka aje a ɗauko wannan ɗa a shayar, amma ba a ji sunansa ba ko ba a san shi ba. To wannan ta sa fa daga ciki akwai Halimatu Sa'adiyya ɗin nan, akwai mijinta Abu Kabsha. Saboda haka Halimatu Sa'adiyya ramammiya ce, kanjamammiya ce, mamanta ya motse, ba ta da abin da za ta hau ya isar da ita Maka lokacin da ika mata. Tana da jaka, jakarta kanjamammiya ce, ramammiya ce jaka Halimatu Sa'adiyya. Mutanen Bani Sa'ad duk sun fita. Halimatu ta ce da mijinta, to ya kamata, an ce fa in an ɗauke shi talauci ya ƙare, kuma kaga halin da muke ciki, gashi an yi fari a wannan ƙabila tamu, babu ruwa, dabobinmu mun rasa yadda zami, shuka ta bushe, kwaruruka duk ruwansu ya zama taɓo, kamata ya mu fita. Ice to ya za a yi? Ta ce ni zan hau jakar, ka kora 'yan dabobin nan, muna tafiya, in ta ɗan kai ni waje kaza sai in sauka, kai kuma ka hau. Ice to ai haka suka taho. A taƙaice ita ma ta zo Maka. To da suka zo Maka aka taru washe gari ana fito da jirajirai, kafin ta zo mata suka yi layi. Abdulmutallib ya ɗauko jikansa shine Annabi alaihi salatu wasalam. Wata mace ta karɓe shi ta ce wannan ne ɗan? E, gashi kyakkyawa. To ya za a yi? Ce za ki sha mana da shi. Ta ce to me za a bani? Abdulmutallib ce to gaskiya mahaifinsa ya rasu, yana ciki wata 2 mahaifinsa ya rasu, amma ɗan abun da ya samu kiyaƙo da ta ce a'a wallahi ba mu da buƙatar maraya, baraya ba shi da mai kulawa ba zai yi ba, ni talakan ɗauki talaka ba zai yi ba. Sai ta kyala manzo Allah da Allah ya ba ita ce mai rabon ba. Duk matan da suka yi layin nan ba wacce ta ɗauki annabi, sun ƙi shi saboda mai maraicinsa, ba shi da kuɗi, wanda zai ɗan taimaka da ɗan kuɗi Abdulmutallab, shi kuma yana gaya musu gaskiya. To Halimatu Sadiya ita kuma ta zo, idan mata suka fito da ɗansu wanda za a shayar, da yake ba annabi kawai aka fito da shi shayarwa ba, ita kuma a rama take, da an ce kefa dama in za ki tafi da shi sai kin fara kara man mama ya sha sun gani. Sai ta karɓi wani jinjiri, ita Halimatu Sadiya ta yi haka, sai suka ga alamar maman, suka ce wannan ayin an bata kuɗin ma kanta za ta gina. Duk matan suka ƙi ta saboda mai talaucinta da ramata. Ta wata ce da mijinta, to kaga mu gashi mun yi wahala, ba mu da abin da za mu shayar. Kawai sai ta ga Abdulmuɗallabi ya to jinjiri, ta ce zo mana. Sai ya zo ce a za ki sha da shi ne? Ta ce eh. Ce to ina zuwa. Sai ya kawo shi ɗaki gun sai da Amina, sai ya kwantar da Annabi alaihi salatu wassalam. Sai da ce to akwai wata gata nan ta ce za ta yar da shi. Ya fito ce ya ke ya sunan ki? Ta ce suna na Halimatu. A wani gari kike? Ta ce can kabila Bani Sa'ad.
A Sa'adu nake. Ya ce to haka ne, zo mu je. In shigo da ita gun Amina, i kawo ta, ice to ga wannan tana sha'awar ta shayar da shi. Sai ya ce amma fa ke ba shi da kuɗi, mu ne kuɗinsa, mahaifinsa ya rasu. Sai ta ce kai, to ai kuma ya za a yi? Ice to dai na gaya miki, in za ki haƙura da abin da ya samu to ki ɗauke shi. Ta ce ina zuwa. To ta samu Abu Kabsha mijinta. To kaga kan mi babun babu, mata sun hana mu shayarwa, shi kuma wannan in zan ɗauke shi za a ban, amma ba sai dai a haƙura ɗan abin da ya samu, mahaifinsa ya rasu. Sai ce ai ba za ki janyo mana wahala ba. Ta ce in baka sani ba ko ta hanyarsa mu samu albarka. Ya ce kin ɗauki talaka a samu albarka, bai da komai fa aka ce. Ta ce to da mu koma babu fa. Sai ce to amma ba ruwana. Ta ce ba ruwan naka. Ya ce to ɗauki. Ta da ta ce ina Abdulmutallab? Ya ce, ta ce zan ɗauke shi. Za ki haƙura? Ta ce zan haƙura. Za ki haƙura? Eh. Ta je gun sai da Amina. Amina ta ɗauko shi, wata ruwa aka ce yana ciki. Halimatu Sadiya ka ɗauko Annabi alaihi salatu wasallam aka danƙa mata shi. Ta karɓe ta rungume shi haka, ta haɗa shi da jikinta. Sai ta buɗe mamanta na hagu ta bayi, sai sa hannu sai ture maman hagu. Sai ta juya da shi maman dama sai ta bashi, sai ya buɗe ido i kallace ta haka, sai ya rufe bakinsa, sai ya rufe idonsa. Sai ta ce to na ɗauke zan tafi da shi. Aka ɗebo 'yan abubuwan da suka samu aka bata. Mijinta ya haɗa rai, ya ɓata rai sosai, saboda yana ganin kawai wahala za a je a yi, bai san albarka ta ɗauka ba. To farkon karamar da manzon Allah ya fara nuna Halimatu Sadiya, ga shi ta rungume shi, ga jakarta can, ita ramammiya, jakarta ramammiya. Sai ta tafi za ta hau jakas, wani ɗan kututture haka a kan hanya, sai ta gabza tuntuɓe ita Halimatu Sadiya, sai ta tafi da annabin za ta faɗi. Allah ce da Jibril to ya aikinka. Dandanan Jibril izo sai ya taɓa ta, ya sa mata ƙoshi, aka cika mata mamanta ta koma budurwa ya shekara 15, dan ta shayar da wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Aka cika ta da ƙiba, jakarta Jibril ya taɓa ƙirjin jakar ta zama kamar doki bulbul, har kwatancenta ake wannan jakas. Duk ba sun riga ta tafiya sun tafiye su, amma Halimatu Sadiya kawai sai ta ganta da ita da Annabi akan doki akan wannan jakas. Shi kansa mijinta Abu Kabsha sai ce a ya lillahi alajaibu, mamaki, ya naga kin yi tsalle kin hau? Ta ce ai ba tsalle, ni ma abun ya ban mamaki, kawai gani na ne akai. Sai ce kuma kin ga duk kin canja ma, yanayin ki ba haka yake ba. Ta ce gaskiya ne, ai na ji ni kaina na canja, kuma kalli jakar da muke kai, mu biyu za mu hau, hau baya. Da fa sai ta hau ta yi tafiya ta sauka shi ya hau, amma sai ga ta ɗauke shi a bayan. So nan aka fara tafiya. To fa da aka fara tafiya jakan nan zarzar zarzar, Allah ya kame ƙasa. Duk wanda irga wani ma ya hango fitilun Bani Sa'ad, amma Allah ya ce bai yadda a riga Annabi Muhammadu shiga garin ba, kowa idawo da baya sai an bi bayan manzon Allah. Shi yasa kake ganin har yanzu duk wanda bai bayan manzon Allah ba lalacewa yake, wallahi lalacewa yake, ƙarshen sa baya kyau ko kaɗan, ƙarshen sa baya kyau. To haka fa aka yi zarzar ta zo ta keta ta shige, kawai ƙura ce take tashi. To akwai wani kwari, alƙaryar gunda za a ƙetare Yahudawa ne. Shaiɗan sai zuhuri i bayyana, ije yake cewa to ya ku tarin Bani Isra'ila, ɗan nan da kuke tsoro kuke shakkarsa wanda aka haife shi ya ɓuya ba ku gano shi ba, to ku fito gashi nan a gaban wannan mata, in kun ƙyale shi to mutuwa ku ta zo. Ku kashe ta, ku kashe shi, ku kashe jakar, ku kashe da bayan. Dandanan Yahuda suka leƙo, suna leƙowa ku sai suka ga ta taho, sai suka hau saman bishiyoyi, wasu cikin kwaruruwa, aka ja kwari da baka aka ɗana abin da ake so a ƙaraso a zuba musu wa'annan abubuwa. Sai da manzo Allah ya kusanto dab da kamar kwanan can, su kuma suna zaba kan bishiyoyin. Allah ce da Jibril alaihi salatu wasalam, ga abin da za su yi nan, kai kuma ga ka ga suna haɗa ka da su. Shikenan magana ta ƙare. Annabi yana ƙarasowa suna sakin kibiyoyin nan. Jibril idda kiramun, sai ƙura ta tashi, tana tashi sai gunye kisfi suka faɗa gaba ɗaya suka hallaka.
Wannan kibiyo da suka cillo suka tafi gun Halimatu Sadiya, me ko su dira akan Annabi ko kanta ko kan jakarta ko kan Abu Kabsha, sai suka rinka kewayawa kawai suna dawafi, suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illa, suna kewaye wajen. To yasa ake cewa Muhammadu basharun lakal bashar. Shi mutum ne, amma fa ka ɗauke shi irinka. A ya fito a mutum, kai ji daɗi, kai murna, Allah ya fito da shi a siffarka, kuma sannan ka fito a cikin al'ummarsa. Wannan baiwa ce da rahama da Allah ya mana, wallahi ba ƙarama ba. Annabi Musa ne ba suka zauna da Annabi alaihi salatu wasalam. A wata ruwa aka ce a'a, Allah ne ya nuna Musa ƙadarin manzan Allah, sai ce ya Ubangiji, ka bar ni in zamani da shi. Sai Allah ya ce mato sai dai ka bar annabta, dan shi ba annabi tare da shi, shi ɗaya ne annabi duk duniya, ba wani. Kaga dai duniya an yi annabi 30,000 gaba ɗaya, wani annabin ya zamani da annabi 50, 20, amma shi Allah ce bai yarda ya zamani da annabi ba. In dai yana nan ga wani annabi, to sahabi ne, ba annabi ba ne, saboda ƙaddarinsa a gun Allah. To ƙarshe Annabi Musa ya ce ya yarda i zama a cikin sabonsa. Sai Allah ce ai mun tsaro inda za mu aike ka. Wannan fa an yi tun kan ma a haifi Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ka san wato shi sa ake cewa a karatu mutane su yi tauhidi. In baka yi tauhidi ba, in aka ce ma kan haifi Annabi Musa an yi magana, sai ka ce to yaya haka? Kai abin da ka sani al'ada ka ta ordinary fararen hula haka sani kai. To Allah fa yana da wani abu nasa daban tsakaninsa da annabansa. Tun a halin zarra ike halittar sai ya ajiye su, ya magana da su a arwahu, ba a cikin jikinsu haka ba. Shi sa to sai ka rinka jin abubuwa na mamaki idan an faɗa ma na wasu annabawan na Allah. To a ƙarshe Halimatu Sadiya ta ji wa'annan kibiyoyi suna wannan kalma, kuma sun dawo gabanta sun cike, sai ta ratse mu, sai ta shiga. A taƙaice ba inda ta tsaya sai cikin Bani Sa'ad. Tana zuwa, sannan mata ɗaiɗaiku suka rinka kawowa suna zuwa su ma. Gidan da take a cikinsa, kamar inda aka sani, garin yana fama da fari, ba haddari, kamar haka fes, ga taurari ga wata. Tana shiga da manzon Allah garin, to sai Allah ya taso da wani girgije na ruwa, sai garin yabi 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 yabi, ruwa isin kub a garin. Duk garin ya jike da ruwa. Aka wayi gari shukokin da suka bushe kamas kawai. Sai wani ma akwai wanda ya je gonar sai ya tara kawai abin da zai yankewa zai kawai. Yau aka yi ruwan, gobe aka girba. Da aka zo ana tambaya Abu Kabsha, sai ce ai mun so mu asara, ai da ni na ce ka ɗauki yaron nan, ashe rahama ne yaron nan. Sai ta kai layi ake dan a zo a ga manzon Allah, layi ake, an rufe kofas, ba kowa ne ike so ike zuwa igan shi kai tsaye ba. Su Abu Kabsha sun zama wasu a cikin Bani Sa'ad. Wallahi Halimatu Sadiya ta ce idan dare ba ma kunna fitila a gidan, haskensa tun daga ɗaki sai haskaka saman haka gidan. Duk abin da zaka ɗauka a gidan kowa ɗaki zaka ɗauka da jikin hasken manzon Allah. To wannan kenan.